Yaro bai faɗa, bai komi, bai fitina. Yanzu yanzu awa ɗaya yawa an kashe yaron nan. Ka aihu ka yi wahala sai a kashe maka yaro. Yana wankinsa kawai an kira shi, nan da nan an kashe shi.
Shekara 8 kenan ni ma haka aka mana waɗan aka kashe shi. Ba matakin da aka ɗauka. Ya kamata gwamnati ya ɗauki mataki.
Hawan mashin ma na faɗi a wurin saboda na riga na ji tsoro. Shikenan, ina dawowa sai na zo na ga gida a cike. Wai mama ya riga ya mutu. An ce an san waɗanda suka yi abu. Gidansu na nan kusa ai.
To mu dai gaskiya muna son a bi mana haƙƙinmu. Da yawa ana kashe su ana ƙyale su. Ba a ɗaukan mataki, gwamnati ba abin da take yi sai dai a ƙyale su. Ko ma an kai su an ajiye su, daga baya za a ba su su fito. Jini ya tafi kenan a banza.
Shi ɗayan abokin shi wannan ɗin, shi sun mai buga mai wuƙa ma har da sara. To yau ɗin shi ma kuma sun ƙara buga mai wuƙa, shi yanzu haka yana asibiti.
To ma iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ni ban san matasa me ya shiga cikin kwakwalwarsu ba. Yanzu waɗannan waɗanda na saka muku wasu al'umma ne mazauna a bakunan Kaduna. Abin da ya faru da su, akwai wani yaro matashi Mustapha. Ashe an kwana biyu ana faɗa a unguwa. Sai kasance kakar shi ta saka shi wanki, yana zaune sai aka ce fito, ana son magana da kai ko ana kiran ka ne. Wallahi matasan nan suka riƙe shi suka je da shi suna ta saran shi, bawan Allah nan har sai da ya rasa ran shi. Wannan abin da me ya kama a rayuwar nan, matasa ba wuya kisa kisa. To akwai Muhammad Sani, shine wanda gaban shi wannan abin ya faru, kuma abokin marigayi Mustapha ne, ya muna bayani yadda abin ya faru.
Yana tsaye da na gan shi shi da abokin, sai nake ce mai "Brother, zo." Sai ke ce min yana zuwa, yana zuwa. Muna tsaya wuraren can sai dai na ji ana ihu, ihun da ake ji wanda zan yi, sai na ga ya taho da gudu. Su ma sun biyo shi da gudu. Su wa'inda ɗin suke faɗan da su, yaran da ya buga mai wuƙan. Mustapha. Ha, ya taho da gudu sai na ga ya yanke jiki ya faɗi, yana yanke jiki ya faɗi, na ce jaga yana zuwa, na ɗaga shi. Na ɗaga shi ma na ga irin bari ya ɗago ba, jini irin na zuba, na fara ɗaukan shi. Su kuma na ga suna tahowa da makamansu, sai na ɗauka dutse a wuraren. Ina kora su, tun ina kora su suna ƙarasowa. Ɗayan shi ma ƙanin wanda ya buga mai wuƙan shi kuma zarto a hannun shi, ina ture shi sai ga yayan shi shi ma ya ƙara tahowa da gora da gariyo a hannun shi. Sai su yaran nan suka ɗauke shi aka tafi da shi asibiti. Ba zan ce ma takamaimai ga abin da ya haɗa su ba, saboda faɗan tun jiya yake, kuma shi bai cikin faɗan. Yana ma bacci aka ce nan dai an zo nan aka ce baya nan, lokacin yana ajiya wanki. To muna kan layin sai gashi na gan shi, ina kiran shi yana ce min yana zuwa. Tafiyan da zai yi na gan shi ya dawo da rauni a jikin shi, yana zuwa ya faɗi a wuraren. Shi ɗayan abokin shi wannan ɗin, shi sun mai buga mai wuƙa ma har da sara. To yau ɗin shi ma kuma sun ƙara buga mai wuƙa, shi yanzu haka yana asibiti.
Hajiya Hauwa Musa ita ce kakan marigayi Mustapha, kuma ita ce ta saka shi wanki. Lokacin da yake wankin aka kira shi, har kiran da aka mashi ya sanadiyar rasa ran shi. Ita ma ta muna bayani yadda ta samu labarin da kuma matakin da take so a ɗauka.
Gari ya waye mun tashi, na ce mishi ga wanki na yaro, kai mun wanki. Sai ya ce to kawo kaka. Sai na ɗiba ruwa na sa mana wuta. Da shi ya gama wanki, na ce mishi in ka gama wanki ga abinci ka je ka ɗauka. Sai ya ce to. Ya ɗauka abincin ne bai ɗauka ba, ruwan da ya sa ɗin na juye shi na yi wanka na bar mishi shaura a wuta. Bayan tafiya na sai aka kira ni inda na je, ni ma ta'aziyya ne na je. Aka kira ni, ki zo gida. Na ce me ya faru? Wai ke dai ki zo. Lafiya? Ke dai ki zo. Har matan da na je gidanta ɗin ma ta karɓa wayan tana ta faɗa cewa me yasa za a yi irin wannan kira. Kiran nan in ta je ta yi tuntuɓe ko ta faɗi fa ba kyau. Shikenan. Ina zuwa sai na ga gida a cike. Menene ya faru? Wai waɗansu yara suka yanka suka sare shi. Shi Mustapha. Yana ina? Wai an kai shi asibiti a hayin banki. Mashin da ya kawo ni shi ya kai ni can. Muka je sai muka haɗu da su a cikin napep suna dawowa. Wai ya samu sauƙi, mu tafi, mu koma, mu koma, mu koma. Har garin hawan mashin ma na faɗi a wurin saboda na riga na ji tsoro. Shikenan. Ina dawowa sai na zo na ga gida a cike. Wai mama ya riga ya mutu. An ce an san waɗanda suka yi abu. Gidansu na nan kusa ai. Gidansu na kusa nan.
Kin ji labarin abin da ya haɗa su?
Ban ji labari ba. Tukuna ban ji labari ba. Mun ce ma gwamnati da Allah ya ɗauki mataki, in ba haka ba abun zai fi yawa fa. Za a dinga yi, idan aka yi wannan ɗin aka zauna shiru, wani kuma zai ƙara yin shi.
Wani zai kara yi, an dinga yi kenan. Eh, ba tsaro, a dinga kashe yara. Yaro nan baya magana, shi baya faɗa. Kawai aka zo aka kira shi cewa ya zo.
To su ma wasu daga cikin 'yan uwa mata da suke wannan anguwar, su ma sun bayyana yadda suka ji baƙin ciki akan wannan abin da ya faru da Mustapha da kuma kiran su ga gwamnati domin a ɗauki mataki.
Ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki. Shekara 8 kenan ni ma haka aka mana waɗan aka kashe shi. Ba matakin da aka ɗauka. Ya kamata gwamnati ya ɗauki mataki. A lokacin yar fayi haka aka yi mana shekara 8 kenan. Shi harbe shi ba aka yi lokacin 'yan shara. Kuma a nan unguwan ne dai tsofaffi ba ruwansu, in sun ga ana wannan abun ba su ɗaukan mataki. Ya kamata gwamna ya ɗauki mataki a kan Jaji Road. Abin da yake faruwa a Jaji Road ya yi yawa. Bai da rigima. Mustapha bai faɗa, bai komai. Tun yana ƙarami muke tare da shi a nan wurin kakan shi. Bai da wani fitina. Ya kamata gwamna ya ɗauki mataki wannan abin. Abin da yake faruwa a Jaji Road ba a ɗauki mataki.
Yara suna nan ana manya suna ganin suna ta taɓargaza a duniya, ana ta kashe yaro, sai ka yi wahala da yaron ka ya tashi sai a kashe maka shi, kuma ba a ɗauki mataki ba komai, manya manya suna gani. Haka ake yi. Manyan anguwan mana, yaran manyan mu mana. Yaro bai faɗa, bai komi, bai fitina. Yanzu yanzu awa ɗaya yawa an kashe yaron nan. Eh, akwai rayuwa mai kyau kenan za a yi. Na baya kuma suna tashi su ma ai kallon abin za su dinga yi suna yi. Eh, ka aihu ka yi wahala sai a kashe maka. Haka ake yi. Gaskiya wallahi a ɗauki mataki gwamnati. Ai manyan suna gani, ba suna gani a layin ana faɗan ba. Wannan ma ba faɗa ba ne. Yaro yana wankinsa kawai an kira shi nan da nan an kashe shi. Wannan ai ba rayuwa ba ne malam. Haba da Allah. Dukkan masu anguwanni su ma su ɗauki mataki a kai.
Jiya ma dai muna tare da shi, kwana biyun da ya wuce bayi da lafiya. To ya zo gurin mu ma, to jiya ma ya zo akan bai da lafiya, har yamma ma yana guri na akan zai zo yau a sa mishi ruwa, bayi da lafiya. Sai gashi kuma kiran waya ɗazun gurin misalin 2 ya ma wuce aka kira mu aka ce ai ya rasu. To ni dai na san bayi da hayaniya gaskiya, baya faɗa. Shi ba ma abocin faɗa bane. Ba yi da faɗa tun yana yaro ma, shi ba yi da abokin faɗa. Ba yi da faɗa kwata-kwata a rayuwar shi. To mu dai gaskiya muna son a bi mana haƙƙin mu. Da yawa ana kashe su ana ƙyale su. Ba a ɗaukan mataki, gwamnati ba abin da take yi sai dai a ƙyale su. Ko ma an kai su an ajiye su, daga baya za a ba su su fito. Jini ya tafi kenan a banza. Mu dai gaskiya ba za mu yafe ba, ba za kuma mu yadda ba. Mu muna son a bi mana haƙƙin mu. Tunda ba abin da ya musu.
To kullum abin da muke kira ga musamman gwamnati da kuma iyaye, a riƙa ba 'ya'ya tarbiyya, saboda irin wannan abun ba daɗi. Ita kuma gwamnati ta yi ƙoƙari ta ɗauki matakin daƙile irin waɗannan faɗace-faɗace ta yadda ake rasa rai. Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.